Labaran duniya daga Dala 360.
Farko muhimman kanunsu. Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana dalilin da ya sa bai kori Godwin Emefiele ba daga muƙamin gwamnan Babban Bankin Najeriya CBN. Kwamitin yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi da ƙwacen waya a jihar Kano ya kafa kotun tafi da gidanka domin gaggauta hukunta masu laifi. Da ƙetare, ƙungiyoyin agaji a ƙasar Yemen na fargabar tashin wani sabon rikici a teku. Daga ɓangaren lafiya za mu kawo muku illa wajen cin gishiri ga lafiyar zuciya. Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna Alhamis 6 ga watan Rajab shekara ta 1445 bayan hijira, wanda ya daidai da 18 ga watan Janairun 2024. Kanun labaran ku saurara, yanzu ga cikakkun su tare da ni Khadija Awwal Cedi. Tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana dalilin da yasa bai kori Godwin Emefiele ba daga muƙamin babban gwamnan bankin Najeriya CBN ba a lokacin da ya karɓi mulki ba 2015. Idan za a tuna cewa tsohon shugaban Goodluck Jonathan ne ya naɗa Emefiele a matsayin gwamnan CBN bayan tsige Sanusi Lamido a farkon shekarar 2024. Daga baya Jonathan ya sha kayi a zaɓen shugaban ƙasa na 2015 a hannun Buhari. Bayan hawansa mulki a 2015, Buhari ya kori kusan dukkan masu riƙe da muƙaman siyasa da suka yi aiki da gwamnatin Jonathan, sai dai ya bar Emefiele ya ci gaba da zama a gwamnan CBN. Buhari ya bayyana hakan ne a lokacin da ya ƙaddamar da littafin da tsohon mai bashi shawara kan kafafen watsa labarai Femi Adesina ya rubuta, mai sunan Aiki Tare da Buhari, a ranar Talata. Tsohon shugaban ƙasar ya ce tsarin sauyin farashin naira da Emefiele ya ɓullo da shi ya taimaka wa ƙasar nan wajen gudanar da sahihin zaɓe a 2023. Kwamitin yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi da ƙwacen waya a jihar Kano ya kafa kotun tafi da gidanka domin gaggauta hukunta masu laifi. Shugaban kwamitin, Birgediya Gambo Mai'adua mai ritaya, ya gargaɗi masu yi cewa su daina ko su gamu da fushin hukuma, domin gwamnatin jihar ba za ta lamunci ayyukansu ba. Kwamitin yana da kotun tafi da gidanka kuma yana da niyyar gyara ɗabi'un waɗanda suka daina da kuma mayar da su cikin al'umma, a cewar shi. Gambo Mai'adua ya bayyana hakan ne a wani taron manema labarai kan yaƙin da kwamitin ke yi na yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi da satar waya a jiharsa. A cewarsa, akwai abin damuwa a cikin wani rahoto a baya-bayan nan da ke nuna a duk mutum shida a jihar da yana shan miyagun ƙwayoyi, don haka kwamitin jihar ta ƙaddamar da yaƙi da duk masu hannu a cikin lamarin. Ya bayyana cewa kwamitin yana aiki tare da sauran hukumomin da ke aiki kan shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da sauran laifuka masu alaƙa da su, don ganin an shawo kan yawan shan miyagun ƙwayoyi a jihar Kano. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu na shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa. Yanzu labaran zai ɗora. Da ƙasashen ƙetare, ƙungiyoyin ba da agajin gaggawa na ƙasar Yemen sun koka game da ƙaruwar hare-hare daga ɓangarori da dama a tekun Maliya, daidai lokacin da ƙasashen Turai ke hararar jiragen yaƙin Houthi, inda su ma ke mayar da martani. Wannan na zuwa ne mako guda bayan da ƙasashen Amurka da Birtaniya suka yi haɗin gwiwa wajen ƙaddamar da mummunan haɗari kan jirgin ruwan yaƙi na Houthi da ke kan teku, abin da ke ƙara rura wutar rikicin Gabas ta Tsakiya. Ta cikin wata sanarwar haɗin gwiwa da ƙungiyoyin kimanin 26 suka fitar, sun nuna fargabar tashin wani sabon rikici a Yemen, la'akari da yadda Isra'ila ke yunƙurin farmakar mayaƙan Hamas a cikin ƙasar, yayin da rashin tsaro ke ƙara ƙamari a gaɓar tekun. Sanarwar ta buƙaci Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗauki matakin hana tashin hana rikicin, la'akari da haɗarin da yake da shi. Yemen na cikin ƙasashen da ke fama da matsalolin yaƙi a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya, abin da ke nufin fiye da kaso 2 cikin 3 na yawan al'ummar ƙasar na rayuwa ne kan tallafin da hukumomi, ƙungiyoyi da kuma ƙasashe ke ba su.
Sai ɓangaren lafiya, illa wajen cin gishiri ga lafiyar zuciya. Cin gishiri a cikin abinci ko abin sha fiye da kima na iya kawo hawan jini, sannan hawan jini na da haɗarin kawo cututtukan zuciya da jijiyoyin jini. Hukumar Lafiya ta Duniya da kuma gidauniyar da ke lura da lafiyar zuciya ta Birtaniya sun ƙayyade yawan gishirin da ya kamata mutum ya ci a rana ya zamto ƙasa da ma'aunin giram 6, wato kwatankwacin mitsitsin cokali shayi guda ɗaya. Sai dai an lura cewa kaso 3 cikin 4 na yawan gishirin da ake ci ba a sanin an ci, saboda an zuba gishirin ne tun lokacin da ake sarrafa abinci ko abin sha. Saboda haka abu ne mai matuƙar wahala a iya gane yawan gishirin da aka ci a kowane rana. Abubuwan da ke maƙarari sun haɗa da nau'o'in magi, musamman farin magi, burodi, biskit, kek, yogurt, lemukan gwangwani ko roba, sarrafaffen abinci da ke zuwa a leda ko gwangwani ko roba, da dai sauransu. Domin ƙauracewa cin gishiri fiye da kima, ana iya amfani da barkono ko sauran gaggansa kamar kayan ƙamshi, ciyayi, ganyayyaki, tafarnuwa, albasa, ruwan lemon fata da sauransu domin samar da ɗanɗanon abinci maimakon amfani da gishiri ko magi. Ƙayyade gishiri zuwa ƙasa da giram 6 a kullum zai rage haɗarin kamuwa da hawan jini, bugun zuciya, shanyewar ɓarin jiki, kaskarewar zuciya da sauran matsalolin zuciya da jijiyoyin jini. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu yi sallama ga bitar wasu daga cikin labaran da kuka saurara. Kun ji cewa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana dalilin da ya sa bai kori Godwin Emefiele ba daga mukamin gwamnan Babban Bankin Najeriya CBN ba. Kwamitin yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi da ƙwacen waya a jihar Kano ya kafa kotun tafi da gidanka domin gaggauta hukunta masu laifi. Daga ƙetare kun ji cewa ƙungiyoyin agaji a ƙasar Yemen na fargabar tashin wani sabon rikici a teku. Karin maganar mu a yau cewa yake, akuya a ramin kura abin tsoro ne. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara kuma ya tace mana labaran, Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, Umar Ishaq Umar Sharaɗa ya sada ni da ku. Sai ni da na karanto muku, Khadija Awwal Cedi, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360, tashar albarka.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.